Mu koma cikin karatun littafin insha Allah. Malam Ibnu Taymiyya, Allah ya gafarta mishi, ya ce: fa inna ha'ula'il mubtadi'a alladhina yufaddiluna tariqata al-khalaf ala tariqati salaf إنما أوتوا من حيث ظنوا أن طريقة السلف هي مجرد الإيمان بألفاظ القرآن والحديث. Yace lallai dai ka sani da cewa su waɗannan 'yan biɗa, alladhina yufaddiluna tariqata al-khalaf ala tariqati salafi, waɗanda ke fifita hanyar 'yan baya a bisa hanyar malaman farko, innama utu min haythu dhannu, wannan ainihin wato hallaka ta zo musu ne ta yadda suka zaci cewa anna tariqata salafi hiya mujarradul imani bi alfazil qur'ani wal hadith. Kun ji asalin dalilin batansu, dalilin kuskurensu na fifita hanyar khalaf akan hanyar salaf ita ce me? Su abin da suka fahimta kuma sai suka yi gini akan wannan fahimta ita ce cewa ita hanyar salaf dangane da imani da ilimi, ba wani abu na ilimi, ba wani abu na imani, sai dai yadda kaɗai da lafuzan Alkur'ani da hadisi, min ghairi fiqhin lidhalika, ba tare da fahimta haka ba. Har yanzu, har yanzu yan biɗa suna zargin malaman hadisi da wannan. Sai a ce wai su Bin Baz, su Uthaymin, su.